Nan dai shine babban ginin matatan man Jamhuriyar Nijar da aka yi alkawali za ta fara aiki kuma ta fara fitar da mai da kasuwancinsa a ƙarshen wannan ko kuma farkon shekarar 2024. Yanzu haka dai za a iya cewa an kammala wato haƙa duka wasu manya-manyan butatunan mai da ake tunanin Jamhuriyar ta Nijar kuma za ta wato fara fitar da wannan man fetur da kuma gas. Wato dama dai Jamhuriyar ta Nijar na da ƙarfin iskan gas. In dai ba ku manta ba, kafin rufe boda za a iya cewa Jamhuriyar ta Nijar tana ba wa koda Najeriya ma gas, duk da tattalin arziki da kuma ƙarfin da Najeriya ke da shi ta fuskar gas da fetur. Amma dai yanzu matatu ko kuma na Jamhuriyar ta Nijar ɗin da ake kan ginawa, yanzu haka dai an yi ganin cewa za su ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ta hanyar wato ba da tallafi ko kuma fitar da wannan ɗanyen man fetur wanda ake sa ran za ta iya fitar da ganga 20,000 a kowace rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne dangane da batun wato a matatar mai ta Jamhuriyar Nijar, wadda aka yi ittifaƙin cewa za ta iya fidda ganga 20,000 a duk rana, kuma ana sa ran cikin wannan shekara ta 2024 wato Nijar ɗin za ta fara siyar da mai ga ƙasashen Mali, Burkina Faso da Najeriya da wasu sauran ƙasashen Afirka. To sai kuma gashi an zo gaɓar wato batun buga sabon kuɗi, wanda kuma ake ganin cewa Nijar ɗin ta dakatar da wato batun fitar da man ne har sai waɗancan kuɗi nata wato sun inganta ko kuma an gama buga su. Duk da yake har yanzu dai batun buga samfuran kuɗaɗen ake yi, ana fidda samfur ɗinsu daga manyansu zuwa ƙanana, kuma muna kawo muku rahoto kan abin kuna ganin yadda take kasancewa. To yanzu haka dai za a iya cewa ɗan lokaci ƙalilan ya rage. Ma'ana Nijar ɗin ta kammala wato buga waɗannan kuɗaɗe, kuma ana sa ran ma waɗannan kuɗaɗe da su za a fara wato cinikin man fetur ɗin da wato Nijar ɗin za ta fara fidda. Wannan dai ita ce matatan man fetur ɗin kamar yadda nuna muku, sannan hanyoyin sufuri wato za su inganta kuma za su wadatu a Jamhuriyar ta Nijar.